Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Mahabir wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Ummu Hani dariya kawai take kyalkyala wa Mahabir don maganar da yi mata ba ƙaramin dariya ta bata ba. Musamman yadda ta ga ya wani langwaɓe kai, yana zaune a ƙasan wajen, ya wani harɗe ƙafafunsa waje ɗaya yana faman karkaɗa su. Dafe kumatunta ta yi da hannayenta biyu, da sauri ta ce, "Au, sorry yaya, ina nufin masoyi." Ta yi maganar tana dafe bakinta tare da karkaɗa masa hannayenta, tana dariya can ƙasa ƙasa. A ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kawai gani ta yi ya miƙe daga inda yake ya nufo ta. Kai tsaye ya sungume ta, ya koma can inda ya taso ɗin ya zauna. Sannan ya zaunar da ita akan cinyoyinsa yana kallon cikin idanunta. Da sauri ta sunkuyar da fuskar ta ƙasa don yadda ya saka ta a tsakanin cinyoyinsa. Hakan ya sa ta kasa nutsuwa kwata-kwata. Kwanto ta yayi a jikinsa ya ce, "In tambaye ki mana fidana." Gyaɗa masa kai ta yi a hankali alamun to. Dago da fuskar ta yayi yana kallon ta. Amma ita kuma kunya ta hana ta tsaye da idanunta waje ɗaya. Ya ce, "Please fida na, ki kalle ni mana." Cikin sanyinta ta ɗago a kunyace, ta dubi tsakar idanunsa kamar yadda yake buƙata. Kwata-kwata sai ta ji kuma ta kasa janye idanuwanta daga cikin nasa. Nan take ta ji wani abu na ƙara shigarta game da Mahabir ɗin, wanda ba ta fatan yankewarsa har ƙarshen rayuwarta. Shi ma nasa ɓangaren hakan ta kasance. Lallai kam ba ƙaramin so da ƙauna ba ne yake ƙara nukurkusar ilahirin jikinsu ba. Hannuwansa ya saka yana shafa kumatunta. Suna ci gaba da kallon juna ido cikin ido. Hannuwanta ta sa ta riƙe masa nasa. A hankali ta mai da hannuwan nasa a ƙugunta, ita kuma ta mai da hannuwanta a wuyansa tana shafawa cikin kallon idanun junansu. A hankali ta sunkuyar da fuskarta ta tsotsi labbansa na ƙasa, tana ƙoƙarin janyewa ne ya ce, "Ai kuwa ina, shi bai san wani abu ba, wai shi ɗanɗana haukaci." Da sauri ya riko leɓenta, shi ma ya sanya a cikin bakinsa, nan suka yi ta romansin juna sama da minti 10. Sannan ta yi masa wayan ƙwace bakin nata tana ƙara shigar da idanunta cikin nasa, tare da kashe masa idanu ɗaya. Shi kam ya kasa jurewa, a hankali ya silale a wajen, ya kwanta, jin yadda 'yar ƙaramar yarinya take shirin sa shi susu cewa nan take. Kwantar da kanta ta yi a saman faffaɗan mailwacin ƙirjinsa, tana shafa masa sajensa a hankali. Bakinta ta kara a kunnensa ta raɗa masa da cewa, "Tambaye ni ko menene yaya Mahabir, in dai na san amsar ni kuma zan baka insha Allah." Sake limshe idanunsa yayi da suka fara ɗan sakin jaja-jaja, sannan ya sake buɗe su cikin murmushi, ya ɗora hannuwansa a saman mazaunanta yana murza su tare da matsa mata su, yana ɗan ƙara buɗe ƙafafunsa yana shigar da jikinsa cikin nata. Ita kuwa sai limshe idanunta take yi cikin jin daɗin hakan da yake mata. Ji ta ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "Fidana, za ki iya faɗa min menene ma'anar wannan amaksan ɗin da kike ta kirana da shi a da? Sannan kuma me yasa kike faɗa min hakan? Duk da dai ban san ma'anar sunan ba, amma na san ba na daɗi ba ne ko?" Cikin kunyar abin ta ce, "Zan faɗa maka ayyaya Mahabir." Ya ce, "Yauwa fidana, faɗi na ji." Cikin nuku-nukun kunya ta ce, "To ba kai ba ne lokacin da kake ta nuna min ƙiyayya alhalin ban maka komai ba? To shi yasa na sa maka a maksan ɗin, wato maƙiyina." Ta ƙarashe maganar cikin ɓoye fuskarta a jikinsa. Murmushi kawai ya yi tare da ƙara kwanto ta a jikin nasa ya ce, "Ka ji manya masu sauran sawa mutane suna, don sun san ba mai jin yarensu na bozanci ko fidana." Cikin tura yatsansa da ta yi a cikin bakinta tana tsotsa ta ce, "La la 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 ya Mahabir, ai da ne nake cewa hakan, yanzu kuwa na daina, daga yau na canja maka suna zuwa Amrinin." Ta yi maganar cikin haɗe hancinsu waje ɗaya. Dariya ya saki ‘yar kaɗan sannan ya mirgino ta daga samansa ta koma ƙasansa, ya yi mata rumfa da jikinsa, amma bai hau jikinta ba, ya dai sa ta a tsakiyarsa. Yana daga sunkuyen ya ce, "To shi Amrinin ɗin me yake nufi har aka samun shi?" Limshe fararen idanuwanta ta yi tana ‘yar dariya har gefen dimples ɗinta yana lotsawa sannan ta ce, "Masoyi nake nufi." Ta yi maganar a shagwaɓe. Ya ce, "To na ji, amma ni ma sai ya gaya min da yaren naku yadda zan dinga ce miki masoyiyata ko?" Cikin murna ta ce, "La ya Mahabir, ni ma za ka dinga ce min mai son ka kenan?" Ya ce, "Eh mana fidana, ko ba kya son na ce ne? Ina son idan ina son mutum ni ma in ga yana so na." Ta yi maganar a shagwaɓe. Ya ce, "Yauwa fidana, to faɗi." Sai ta ɗan yi masa fari da idanuwanta sannan ta ce masa, "Abin da muke cewa masoyiya da yarenmu shine Amritin."
Mahabir kuwa ya dinga nanata sunan da ta faɗa masa yana goga mata sajenta a fuskarta, tana sakar masa dariya ita kuma. Zama ya yi saman ƙugunta gaba ɗaya ya sakar mata nauyinsa. Da sauri ta ce, "Wash, please yaya Mahabir, ɗaga ni, wallahi ka motsa min ciwon kwankwaso na." Dan rage mata nauyinsa ya yi, sannan ya sunkuyo saman fuskarta yana ɗan murmushi ya ce, "Ok, daman kina da ciwon kwankwaso ashe?" Cikin sanyinta a marairaice ta ce, "To ba kai ba ne lokacin da kana a maksan ɗina sai ka sa wani lokacin na yi ta faɗuwa a saman ƙuguna, ba shi yasa na ji ciwo a ciki ba?" Ya ce, "Sorry Fidana, za ki dawo normal tunda ke jaruma ce." A kunyace ta ɓoye fuskarta a cikin jikinsa tana dukan ƙirjinsa. A hankali take cewa, "Kai ko?" Hmm. Dariya ya yi shi ma sannan ya ce, "Kai, har fa an kusa magrib ashe Fidana, ba mu sani ba." Gina masa gira ta yi ta ce, "To ba gashi mun yi hira ba?" Cikin murmushi ya ce, "Firan kuma mai daɗi da samun lada irin ta miji da matarsa ko?" Sake turo bakinta ta yi ta ce, "Ni dai zan gudu cikin gida yanzu." Ta yi maganar tana mai miƙewa tsaye. Shi ma miƙewa tsaye ya yi, ya yi sauran kamo hannuwanta ya ce, "Fidana, za ki tafi haka ko ɗan gift na kissing ba za ki bani ba?" Ya yi maganar tasa kansa a langwaɓe. Ummu Hani ta ce, "To rintsa idanuwanka." Ya ce, "Yauwa, ko kefa mai sanyin halina." Rufe idanunsa ya yi, sannan ta ce, "Amma fa kada ka buɗe idanuwanka sai nan da daƙiƙa 5, ka ji Amrinin?" Cikin murmushi ya gyaɗa mata kansa, idanuwansa na limshan alamar to. Saf saf ta yi ta jera kayan da ta girka a babban plate. Sir ta kai bakin ƙofa sannan ta ce, "Lub lub, alo alo, na wa Amrinin wayo." Tana gama faɗan haka ta gudu zuwa dining. Har lokacin su Momi Umaima suna nan a falo suna hira. Da kallon murmushi kawai ya bi ta, a hankali ya furta, "Ba shi kika ɗauka yarinya." Ta ƙofar da ya shigo ta nan ya fice, ya shiga motarsa ya tada ita ya bar gidan. Ko da dare ya yi ya sa rai zai ga fitowar Ummu Hani, amma shiru har wajen ƙarfe 10. Lokacin ya tabbatar da ta yi bacci kila ma. Gashi su Momi da Anna na falo, babu damar ya ce zai shiga ɗakin Momi tunda a can take kwana har yanzu. Tsawon sati ɗaya bai ga Ummu Hani ba. Abin ba ƙaramin damunsa yake ba, kuma tabbas ya san duk yadda aka yi ba ta gidan ne. Dan da tana nan ya tabbata ko da sau ɗaya ne a sati sai ya ganta. Kuma haka ne, Momi Asma'u ce ta faɗa wa Momi akwai wani waje inda ake gyaran amare, gyara na sosai da sosai har tsawon sati ɗaya. Abin da ya sa kenan Momi Umaima ta kai Ummu Hani ɗin. A can kuwa kusan kullum sai Ummu Hani ta yi waya da Nabila su yi ta labari. Amma duk da haka zuciyarta na ga yaya Mahabir ɗanta. Ranar kwana na 8 ne Momi Umaima ta je ɗauko ta. Ita kanta Momi Umaima ta yi mamakin yadda ta ga Ummu Hani ta sha gyara sosai, kyan nan nata ya ƙara haska ta sosai, ga ƙunshi ta sha masha Allah. Sai da Momi Umaima ta cika wa matar nan mai gyaran jiki kuɗi sosai sannan ta ɗauko Ummu Hani a mota suka nufo gida. Tana yin parking suka fito suka wuce falo, nan suka taras da Daddy Mu'azzam shi da Anna a zaune a falo. Dawar su kenan su ma daga Katsina, da yake family meeting ne suka je a can Keti ɗin. A taron ne kuma Daddy Mu'azzam ya gabatar musu da Daddy Muhammad, sannan ya warware musu komai game da Mahabir da kuma ainihin iyayensa. Kowa a family ya yi mamakin yadda hakan ya kasance. Amma da Anna ta ƙara yi musu bayani akan muhimmancin taimakawa maraya, musamman wanda aka ɗauko a gidan marayu. Hakan ya gamsar da su sosai. Su kansu 'yan Katsina suna matuƙar ƙaunar Mahabir domin yaro ne mai daraja ta ɗan adam ga kyautatawa kamar Mu'azzam Saraki. Ba su suka baro Katsina ba sai la'asar. Momi Umaima na ganin su ta hau murmushi ta ce, "Anna, Nuri, har kun dawo ashe, sannan ku da hanya, ya kuka baro su?" Anna ta ce, "Alhamdulillah Umaimatu, kuma sannan ku da dawowa ke da Ummu. ‘Yan Katsina na gaishe ku sosai." Momi ta ce, "To muna amsawa Anna." Nan ta haɗa masa abinci, Daddy Mu'azzam ne kawai ya ci, don ita Anna azumin nafila take yi da yake ta kama ranar Litinin ne. Washe garin ranar bayan sallar la'asar, Daddy Mu'azzam na zaune a falo shi da Anna da Momi Umaima. Sai ga Mahabir ya shigo falon, dawarsa kenan daga ofis, duk ya gaji. Fuskar nan tasa a ɗaure kamar zai fashe. Ya wuce su kawai zai haura sama. Daddy Mu'azzam ya ce, "Zo nan soja na." Dawa ya zauna kamar zai fashe dan cika. Tunaninsa ɗaya kawai, wai shin ina aka kai masa mata ne haka, shine kawai ke ɓata masa zuciya, ko walwala ya kasa yi. Duk jinsa yake yi sak mara lafiya. Murmushi Momi Umaima ta yi don tuni ta harbo jirgin Mahabir ita kam. Ji yayi Daddy Mu'azzam ya ce, "Haba soja na, zaka wuce ciki kuma ba magana?" Cikin dafe kansa ya ce, "Daddy, kaina ke mun ciwo shi yasa." Cikin tausayawa Daddy Mu'azzam ya ce, "Ayya, Allah sarki. Da har mun yanke hukuncin ni da Anna da mominka yau zaka ɗauki matarka ku tafi naku gidan. Amma tunda ka ce baka jin daɗi a bar shi kawai sai ka warke." Ai da wani mugun sauri Mahabir ya ɗago kansa cikin ware murya sosai akan ta da wacce ya makale ta sak mara lafiya ya ce, "Ai ma Daddy, da yake na sha magani ɗazu a ofis yanzu na ji sauƙi." Wuf Anna ta ce, "Ko mai ka sha sai ka ƙara jin sauƙi dai."
Matsowa ya yi gabanta, ya kamo hannunta ɗaya ya ɗora a saman kansa ya ce, "Taɓa ki ji, wallahi Anna na ji sauƙi." Murmushi kawai su Daddy Mu'azzam suke musu, sai da Anna ta ƙara wana shi sannan ta ce, "Ɗan tselar rashin kunya, ni matsa ka bani guri." Dariya wannan karan su Momi Umaima suka yi ita da Daddy Mu'azzam don diramar Mahabir da Anna tana matuƙar burge su. Momi Umaima ta kira Ummu Hani, tana fitowa kuwa ƙyam idanunsa a kanta ya gaza janyewa don ta yi masa masifar kyau kamar wanda ya shekara bai ganta ba. Sai da ta ɗan harare shi tare da yi masa alama da ido cewa su Daddy fa na kusa, sannan ya limshe idanunsa ya saki wata irar ɓoyayyar ajiyar zuciya. Ji yayi Daddy Mu'azzam ya ce, "Soja na, ga Ummu na mun damƙa ta amana a hannunka. Na san kuma kai mai amana ne, ni kaina zan yi shaidar hakan. Kuma gaba ɗayanku babu mai hayaniya, kuma haka ake so. Don haka ku yi haƙuri da juna, domin duk wanda ya ce zo mu zauna an san wata rana za a saɓa. Fatan mu dai Allah ya ba ku zaman lafiya da kuma zuri'a ɗayi ba." Duban Momi Umaima Daddy Mu'azzam yayi ya ce, "Maman yara, ni dai na gama magana, ban sani ba ko ke zaki ce wani abu." Murmushi Momi Umaima ta ce, "Ai ni ban rabu da ‘yata ba, na san ko tari ta yau zan jiyo ta. Fata na dai ni Mahabir ka riƙe min ‘yata riƙo na haƙiƙa. Ke kuma Ummu ki masa biyayya halattacciya domin hakan wajibi ne a gare ki. Muna roƙon Allah kuma ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa." Ana ta ce, "Ni ai muddin na ji ya ɓata wa yarinyar nan babu abin da zai hana in aura masa Zuwaira ta gidan kawo Falalu." Gaba ɗaya falon aka hau dariya idan ka ɗauke Ummu Hani da ta sinne idon ta ƙasa tana ƙoƙarin jan mayafinta. Shi kuwa gogon naku mararecewa kawai yayi. Sai da ya yi wanka sannan Daddy Mu'azzam ya ja shi suka je gidan su Daddy Muhammad ya yi musu bayanin komawar Ummu, nan su ma suka yi musu nasiha mai ratsa jiki. Sun jima nan sannan suka dawo gida. Har cikin mota Momi Umaima da Anna ta rako Ummu, wacce kuka kawai take yi tana riƙe da Momi Umaima da kuma Baby Manal kamar kansa rabu haka take ji. Sai da ƙyar Anna ta janye ta tana rarrashinta. Ta yi mata nasiha sosai sannan Mahabir ya yi wa motar saki suka bar harabar gidan. Zuciyarsa fes, fidarsa ta dawo hannunsa da'iman. Jin kukan da Ummu Hani ke yi yayi yawa, hakan ya sa shi yin fakin a gefen titi. Ya kashe motar, ya juyo kawai ya tsira mata idanunsa yana kallon yadda take zuba kukanta har da shishsheka. Girgiza kansa yayi sannan ya ce, "In dai har ƙiyayyar da kike min ta kau, to ya kamata ki bar wannan kukan haka. Kin barin kukan kuwa shine zai tabbatar min da sunana na Amaksan da kike kirana da shi a da, to tabbas har yanzu yana nan a ranki bai canza salo ba." Yana gama faɗin hakan kuwa ta yi tsit da kukan nata ta hanyar toshe bakinta gudun kada wani kukan ya sake fitowa. Har ga Allah ita sabon da ta yi da su Anna shine ya sa ta wannan kukan. Ganin dai ta bar su da gasken gaske ita da su sai dai idan ta zo ganin gida. Amma zama na dindindin ya ƙare tsakaninta da su. Rufe idanunta ta yi tare da jinginar da kanta a kafaɗarsa tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Dan murmushin gefen baki yayi sannan ya ce, "My tamritin, kin sa na ji daɗi ai. Amma wannan kuka haka sai ka ce wacce za a kai ki gidan Amaksan?" Yayi maganar yana kashe mata idanuwa. Cikin kukan shagwaba ta ɗan doki kirjinsa ganin tsokanar ta yake yi da sunan da take kiransa da shi kwanan baya. Dariya kawai yake mata tare da kare dukan nata. Kama hannunta yayi ya haɗe su waje ɗaya tare da ɗauko ta ya ɗora ta a bisa cinyoyinsa, ya sa hannuwansa ya kamo fuskarta da hawaye ke kwance a kai, ya sa harshensa ya shanye su tas, sannan ya dube ta da idanuwansa ya ce, "Za ki sha ice cream fidana?" Cikin zumuɗi kuwa har da ‘yar dariyar ta ce, "Eh, zan sha amrinin." Murmushi kawai yayi ya kamo laɓanta ya ɗan tsotsa sannan ya ɗago yana faɗin, "Wannan bakin naki ba dai kwaɗayi ba." Sunne kanta ta ya ƙasa tana murmushi. A kunnenta ya raɗa mata, "In na siyo ice cream ni ma za a yi feeding nawa ko fidana?" Yayi maganar yana ɗan laso mata dokin wuyanta zuwa cikin kunnenta. Ji ta yi tsigar jikinta na tashi, gaba ɗaya jikinta na son mutuwa don ta rasa irin wannan salo na Mahabir ya iya tafiyar da mace a nutse. Ya sake cewa, "Fidana, baki ce komai ba, don Allah ki ce wani abu ko na ji daɗi." Yayi maganar yana kallon ta cikin karkashe mata idanuwa a mararece. Tsigar jikin nata na tashi sosai, da ƙyar ta gyaɗa masa kai alamun ta yarda. Cikin sauran murna ya rungumo ta jikinsa yana kissing gefen wuyanta ya ce, "Na gode mai sanyi na." Boye fuskar ta ta yi bayan ta koma wajen zamanta a gefensa. Murmushi kawai ya yi, ya tayar da motar suka nufi inda zai siyo mata ice cream ɗin.
Bayan ya siyo mata ne suka wuce wajen sayan nama, nan ma ya siyo, sannan suka wuce gida. Lokacin ana ta kiran sallar Magrib, wanka ya ɗauke ta suka shiga ya wanke ta tsaf, duk da kunyar da ta addabe ta kuwa sai da ya gama yi mata tsaf, sannan suka ɗauro alwala suka fito. Nan ya ja su jam'i suka yi sallar Magrib, ba su tashi ba sai da suka yi sallar Isha. Shi ma suna idarwa ya ce su yi nafila guda biyu don godiya ga Allah da ya nuna musu wannan rana da har suka aminta da juna, suka kuma amince za su yi zaman aure na san juna, saɓanin zaman da suka yi a da na babu wanda ya san zuciyar kowa. Yanzu kuma sun yarda da junansu da zuciya ɗaya, har suka yarda za su yi ingantacciyar rayuwa ta da'iman. Rigar da ta yi sallah ta cire, ta ɗaura towel kawai a jikinta, tana ƙoƙarin fiddo da kayan barcin da za ta saka. Nan ta ji an ɗauke ta cak an yi sama da ita. Bai dira da ita a ko ina ba sai a falo kuma a kan dining. Sannan ya zauna a kusa da ita yana murmushi ya ce, "Ki zauna a haka daga ke sai tawul ɗinki Fidana, kin yi kyau sosai kuma kin koma baby girl." Ya ƙarashe maganar tare da kashe mata ido ɗaya. Ummu Hani ta kalli Mahabir cikin cewa ta ce, "Ya Mahabir, yunwa nake ji." Ya kalle ta ya ce, "Oh, sorry Fidana. Ganin ki kusa da ni ya sa na mance akwai ma wani abinci da ake ci a duniya." Turo bakinta ta sake yi, shi kuwa murmushi kawai yayi. Ya janyo ta jikinsa ya fara bata abincin da kansa, sai da ya ga ta ƙoshi sannan ya sa mata rigimar sai ta bashi a baki shi ma. Dole ta hau bashi abincin yana ci sannan ta samu lafiyarsa. Ji ta yi ya sake ɗaukar ta ya koma ɗaki da ita, bai ajiye ta ko ina ba sai akan gadonsa, tare da jawo musu blanket ya rufe su ruf bayan ya saki net ɗin da ke saman gadon nasu domin ya rage musu hasken ɗakin. Baka jin motsin komai sai na na'urar AC da ke cikin ɗakin nasu. Sauran dukunkune jikinta ta yi waje ɗaya bayan ta yi rubda ciki tana murmushi ƙasa-ƙasa. Ganin yadda ya tsare ta da nagartattun idanuwansa. Murmushi kawai ya yi ya kwantar da ƙirjinsa a bayanta. Lokaci guda kuma yake cusa fuskarsa yana sunsuna gashin kanta da ya warware mata shi ya zubo a jikinta gaba ɗaya. A hankali ta lumshe idanunta tare da sakin murmushi, ji ta yi ya jirkito ta jikinsa. Nan dai Mahabir da Ummu Hani aka sake cin amarci a karo na biyu. A wannan lokacin gaba ɗayansu cike suke da murna da kuma farin ciki. Ba su suka bar junansu ba sai asubahi. Shi da kansa ya ɗauke ta ya je ya gyaro musu jikinsu, sannan suka yi alwala suka zo suka yi sallah. Suka sake kwanciya a manne da juna. Nan suka ƙara komawa ruwa tsundum, sai daga baya ne suka yi barci. Hakika Mahabir kwata-kwata baya gajiya da Ummu Haninsa. Ba su suka tashi daga barcin nasu ba sai ƙarfe 2 na rana. Ita ce ta fara farkawa. Ganin sa makale da ita ne kuma yana barcinsa sosai, hakan ya bata mamaki. Gashi ya rukunkume ta bayan da za a yi ta iya miƙewa zaune ba tare da ya farka ba. Lamshe idanunta ta yi tare da ɗora hannuwanta a saman lallausar sumar kansa, tana cusa yatsunta a ciki tare da sosawa, tana ɗan marza masa kunnensa a hankali. Buɗe idanunsa ya fara yi a hankali sannan ya sauke sa nata. Murmushi suka sakar wa juna, ta yi masa alama da ido ganin inda bakinsa yake. Bai ce komai ba, ya janye bakinsa ya sungume ta tana makale da jikinsa. Nan suka ƙara shiga toilet suka yi wanka. Da kansa ya shirya ta cikin wata riga mai kama da leda sak. Iyakarta saman santala-santalan fararen cinyoyinta. Baka ce rigar, shi ya siyo mata ita daga cikin irin siyayyar da yayo daga London. Babu wani abu da rigar ta ɓoye a jikin Ummu Hani. Komai nata ya bayyana. Zaunar da ita yayi a saman gado bayan ya shafa mata jambaki, sai dariya suke yi ƙasa-ƙasa. Ya ce mata, "Fidana, kin yi kyau sosai." Rungume kansa ta yi tana mai zura zarazaran fararen yatsunta a sumar kansa tana shafawa. Kwantar da ita ya sake yi kawai yana ƙara zuba mata idanunsa. Mararar cewa Ummu Hani ta yi ta ce, "Wai kai ya Mahabir, baka gajiya ne? Ni fa yunwa nake ji." Ta yi maganar tare da ɗan dukan ƙirjinsa. Rungume ta yi a jikinsa ya ce, "Sam bana gajiya da ke Fidana. Ke ma kin san baiwarki daga Allah ne, kin sha bamban da sauran kowace mace Fidana. Don Allah kada ki bar ni." Ga mamakinta sai ta ga hawaye a idanun Mahabir. Zaro idanuwanta ta yi dukkaninsu cikin mamaki. Yanzu har sanda Mahabir ke mata ya kai ya zub da hawaye a kanta. Lallai kan maza sanyi sanyi, shi kansa mamakin kansa yake yi. Wayo shi ne yake zubda wa Hausa Fulani 'yar Afirka hawaye a karo na uku a rayuwarsa. Wai shi ne yake wa wannan yarinyar kuka, shi da yake da dakakkiyar zuciya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.